Wasan al'adun gargajiya na nuna kayayyakin gargajiya kama daga abinci, kayayyakin sana'o'i na gargajiya da ya gudana a masarautar Biu da ke kudancin jihar Borno. An nuna kayayyakin ne wanda a cewar Mai Martaba Sarkin Biu, Amai Mustapha Umar Mustapha, sama da shekaru 50 ba yi wannan wasan nuna al'adun gargajiya a masarautar ta Biu ba, wanda hakan ta sanya masarautar ɗabbaga wannan al'adun.
Wannan bikin da muka ɗaga ta yanzu, da ana yi shekaru 50 da ya shige. Ni wanda ke da shekara 40 ba zai san cewa ana wannan wasan ba. Da al'adunmu wanda muke yi, duk in shekara ta kewayo ana yin wasan gona. A lokacin gonan da aka samu, sai a zo a nan stadium za a je a yi a kakkasa kayayyakin nan. Shi yasa muka sake kaiwa stadium, sai duk da masana'antun da mutanenmu suke yi duka. Ina ji, ina fatan jiya kun gani. To, kowane shekara ana yin shi haka. Mu a nan da wuya mutum ya manta yarensa, don ko yaranmu na waje da yawansu wanda in sun zo gida yaren ne ake musu, kuma sun san ana yi. Don ba yaranmu ɗaya wanda in ka shigo za ka ji suna yin Hausa, amma in wani magana ya taso za mu yi musu yare, za su ɗauka, kuma za su mayar mana cikin yare.
Shi ma da yake zantawa da manema labarai, Mai Mustapha Muhammad, wanda shine shugaban ƙungiyar ci gaban ƙasar Biu, wato Biu Forum, ya ce hakan zai taimaka wajen sanya ƙauna da kuma son kayayyakin al'adun gargajiya, musamman a tsakanin matasa masu tasowa.
Kamar yadda ka ce, al'adu ne ai. So al'ada kuma abin da ya kamata ana yi ne yau da kullum. To sai muka ga cewa al'adun sun fara ɓacewa. An gaya mana cewa tun shekaru aru-aru da ana wa'annan bukukunan al'adu. To amma shekara 50 da suka wuce ba a yi wannan ba. To yara suna tasowa ba su ganin waɗannan al'adu ana raya su. Saboda haka sannan kuma mutane da yawa daga don wasu ba sa nan, sun je wasu garuruwa daban-daban, ba kasafai suke zuwa gida ba. Saboda haka inda suke ba sa ganin waɗannan al'adu.
Ƙabilu daban-daban ne daga ciki da wajen masarautar suka nuna godiya dangane da shirya wannan wasan, wanda a cewar su sun jima suna son ganin wannan ranar. Bikin nuna wasan al'adun gargajiya dai, a cewar masana, yana sake nuna wa matasa masu tasowa daga ina suke, ina kuma aka dosa, da hakan yake sa masu tasowan son ɗabi'u da aka gada iyaye da kakannu. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga masarautar Biu a jihar Borno.